Jerin 'yan matan TikTok da Kannywood da ba za su taɓa auruwa ba. Labari da ɗume-ɗume a halin yanzu ne fa za ku ji cewa a yanzu za ku kalli jerin 'yan matan TikTok wanda ba za su taɓa auruwa ba. Daga bakin wannan shahararren malamin nan na masana'antar TikTok, wato Malam Shafi'u. A yau ya fito inda yake jere ko kuma dai yake zayyano matan Kannywood da kuma na TikTok wanda ba za su taɓa auruwa ba, inda da fari dai ya fara da wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Hadiza Gabon, inda yake magana akan cewar fa ita fa Hadiza Gabon fa har duniya ta naɗe ba za ta taɓa yin aure ba. Inda dai gradually gradually dai ya ci gaba, inda ya dinga zayyano su a ciki dai har da maza, inda yake magana akan cewar fa har da wannan shahararren tambaɗaɗɗen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Soja Boy, shi ma la'ananne ne fa, sannan kuma ba zai taɓa auruwa ba. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
List ɗin mutane waɗanda zan daina ba wa tarbiyya, zan yaye su daga cikin makarantata ta koyar da tarbiyya da ɗabi'a. Wato zan musu freedom yau, zan sallame su, wasu zan tsine musu sakamakon cutar da rayuwana da suka yi, wasu kuma zan musu fatan alkhairi. Na farko muna da Hadiza Gabon. Hadiza Gabon, daga yau jama'a ku shaida, na sallami Hadiza Gabon, na sallame ta, na bata kati, na kore ta daga cikin waɗanda nake tarbiyyantarwa, daga cikin tsari na na bada tarbiyya, na cire ta daga ciki. Daga yau Hadiza Gabon duk abin da za ta yi ba a ƙarƙashin kulawa na take ba, ba a ƙarƙashin iko na take ba na tarbiyya da nake musu, ba na da tsawatarwa a kanta. Ku shaida, na sallami Hadiza Gabon. Duk abin da za ta yi ba ruwana, ba ruwana, ba ruwana. Amma ina mata addu'a, Ubangiji Allah ya shirye ta. Allah ya sani na yi iya bakin ƙoƙarina don ganin na aurar da Hadiza Gabon, amma Allah bai nufa ba. Wala Allah a gaba ta shiryu. Ɗan adam kowa yana da nashi rahama. Allah ya sa kina da rabon shiryuwa ki aure. Ina miki fatan alkhairi a rayuwarki ta gaba bayan ki bar hannuna. Sai a mutum na gaba muna da Hafsa. Hafsatu, ke ma na yi yaƙi, na yi gwagwarmaya don ganin cewa kin shiryu. Ba kin shiryu ba zan ce, eh kin shiryun, saboda zama ba aure ai masifa ne, rashin shiriya ne, rashin natsuwa ne. Na yi yaƙi akan ki aure, na yi iya bakin ƙoƙarina, duk abin da zan miki iya ƙauna na nuna miki, amma abin ya ci tura. Ba yanda na iya Hafsa, saboda haka na haƙura. Ke ma ki yi haƙuri Hafsa, ki yi haƙuri. Don Allah ke ma daga yau ki tafi, na sallame ki, ba zan sake baki tarbiyya ba. Kin tashi daga ƙarƙashin iko na. Daga yau duk abin da zaki yi, kar ki tsammanin ina ciki. Na fita, na sallame ki. Ina miki addu'a Ubangiji Allah ya ganar da ke gaskiya, ki gane cewa aure shi yafi dacewa da ke, ba karanta hadisai a social media ba. Sa'annan kuma ina miki addu'a Allah ya haɗa ki da mashawarta waɗanda suka fi ni, wanda su rinƙa baki shawara. Allah ya sa mu dace. Sai a mutum na gaba muna da Soja Boy. Soja Boy, na yi iya bakin ƙoƙarina, amma na ga kai al'amarinka akwai rashin ilimi a ciki. Soja Boy, na yi iya bakin ƙoƙarina, na yi maka fatan shirya wallahi daidai gwargwado. Har a sallah na kan roƙa ma Allah a matsayinka na musulmi. Ba na ƙaunan ko ɗaya daga cikin ku ya shiga wuta wallahi. Burina dukkanmu mu shiga aljanna, mu samu tsira daga shiga wuta. Allah ya mana gafara gaba ɗaya. Amma Soja Boy, abin bai samu ba. Kullum ƙara naniƙewa kake, kana alfahari da abin da kake, wanda hakan haramun ne. To Soja Boy, na kore ka, kuma wallahi sai na haɗa ma da tsinuwa. Soja Boy, ni shehin malami, bayan na sallame ka daga makarantar tarbiyyata, ina mai haɗa ma da Allah ya tsine maka albarka. Insha Allahu wannan abin da kake sai ka girbe shi a gaba. Sai a mutum na gaba muna da Sarah Love. Sarah Love, na yi iya bakin ƙoƙari na, ke ma na yi yaƙi, duk da ke ƙarshen ki ya koka bana take, ba za ki sake tasiri a TikTok ba. Kin fita daga cikin tsarin TikTok. To Sarah Love, ke ma ina mai sanar da duniya cewa na kore ki daga cikin makaranta na, ba zan sake baki tarbiyya ba. Ki je can.
Duk rashin mutuncin da kike, ba ruwana daga yau. Jama'a ku shaida, na cire hannuna daga yau akan ta, ba zan sake tsawata mata ba. Kuma ke ma ina mai addu'a, Ubangiji Allah ya tsine miki albarka, don wallahi ba zan kore ki haka nan ba, sai na haɗa miki da tsinuwa. Kin cutar da ni, na sha wahala akan abubuwan da kike. Na sha wahala wurin ɓacin rai da yaƙi da shiriwanki. Ba na jin daɗi abubuwan da kike yi. Sai a mutum na gaba muna da Ummin Mama. Ummin Mama, ke ma jama'a ku shaida, na cire Ummin Mama daga cikin waɗanda nake ba wa tarbiyya. Ba zan sake shiga harkar Ummin Mama ba, ba zan sake shiga ba. Na kore ta daga cikin waɗanda nake ba wa tarbiyya. Saboda haka Ummin Mama, ina miki fata Allah ya shirye ki. Na yi yaƙi, na yi yaƙi akan ki shiryu. Ummin Mama, kwanaki har zagi na kika ce wai da zagin mutane zan yi suna. Ni ki ce ina zagin mutane, ina neman ɗaukaka. Ummu Mama, kin cuce ni, kin rena ni. Duk shiryen da zan nema miki ba za ta hana ni furta Allah ya tsine miki albarka ba, sakamakon cutar da ni da kika yi na rashin tarbiyyar da kika. Na sha wahala wurin koyar da ke ma tarbiyya, amma abin ya gagara. Sai a mutum na gaba muna da Fatima Abba. Fatima Abba, ke ma daga yau na cire ki daga cikin makaranta na, na kore ki, na baki kati. Ki tafi can ki je ki nemi wanda zai baki tarbiyya. Ke ba 'yar arziki ba ce. Ni ba zan zauna ina ɓata lokaci na. Na yi yaƙi, na sha zagi ya fi 3000 a kanki, a kanki shiryu, amma kin ƙi. To ina miki addu'a, Ubangiji Allah ya shirye ki a rayuwarki ta gaba. Amma jama'a ku shaida, na kore ta daga cikin makaranta na. Sa'annan kuma na haɗa mata da tsinuwa, Allah ya tsine miki albarka ki ma daidai gwargwado sakamakon abin da kika min. Sai a mutum na gaba muna da Khadija mai bakin kiss. Khadija mai bakin kiss, ke ma da farko zan fara cewa Allah ya tsine miki albarka sakamakon sheɗancin da kika riƙa yi, kina ƙona min rai a matsayina na mai tarbiyyantar da ke, kin cutar da ni. Ba zan yafe miki ba, amma duk da haka ina miki addu'a, Ubangiji Allah ya shirye ki, Allah ya ganar da ke gaskiya, Allah ya sa ki shiryu, ki gane cewa ni masoyinki ne wanda yake son ki shiryu, ki dawo hanya ta Allah, ki bi Allah, ki rayu cikin salama. Sai mutum na ƙarshe muna da 442. 442, ka yi nisa, saboda haka kai ma 442 daga yau na kore ka, na baka sallama daga makarantar koyar tarbiyya na. Baka kula ƙarƙashin kulawa na daga yau. Ka je can kai rayuwarka can daban, ba ni ba kai. Kuma 442, wahalar da ka sa ni na shirya da sauransu, kai ma Ubangiji Allah ya tsine maka albarka. Insha Allahu wallahi ba zan yafe maka ba abin da ka min. Ba zan taɓa yafe maka ba, ka cutar da ni. Duk wa'anda kuka ina tsine mawa, na sha wahala wurin tarbiyyantar da su. Akwai haƙƙi na malami mai koyarwa akan ɗalibai, kuma ni ban yafe ma wanda kuka ina tsine mawa ba. Sai a mutum na gaba muna da Mados. Mados, kai Mados, kai ma ka wahalar da ni, ba na jin daɗin abin da kake, ka cutar da ni, kana cutar da rayuwana. Na sha wahala akan ka kai ma. Addu'a nake ɗaga hannu cikin dare ina muku addu'a, ina haɗawa da kai wasu tsiraru nake warewa mafiya sheɗanci, ina muku addu'a akai akai. Amma kai ma kullum abinka gaba yake, kana alfahari da abin da kake. Ina maka addu'a Mados, Ubangiji Allah ya shirye ka, Allah ya ganar da kai gaskiya, Allah ya sa hanyar da ka ɗauka ta wanda ba daidai ba, ta raye-raye da ɗaukar hanyoyin batsa, kana ganin shine abun kirki. Ina addu'a Ubangiji Allah ya sa ka gane gaskiya, gane ba hanya ce mai kyau ba, ka dawo hanyar Allah. Kuma a ƙarshe ina addu'a Ubangiji Allah ya tsine maka albarka. Shikenan, mun zo ƙarshen wannan list ɗin. Jama'a, kar ku ji na tsitstsine mu wasu, ina da dalili. Ku je ku yi tambaya. Duk duniya akwai haƙƙi na malami akan wanda yake koyarwa. Walau karatu kake koya musu, walau tarbiyya. Ni fa ni ina musu abu, ina musu koyar da su tarbiyyar da iyayensu kawai ke tarbiyyantar da su. Ina da haƙƙi a kanku wanda nake koya ma tarbiyya. Saboda haka ina da damar da zan ce Allah ya muku albarka, in Allah ya ansa kuma ya muku albarka. Ina da damar da zan ce Allah ya tsine muku, in kuma Allah ya ansa ya tsine muku. To ni wa'anda kuka ji na musu fatan shiriya shine fata na shiryu. Sa'annan kuma na haɗa musu da tsinuwa na hakkina da suka ɗauka a matsayina na malami mai koyar da su, ina da hakki a kansu. Wannan shine ƙa'ida.
Wani zai ce, "Ai malam, bai kamata kai haka ba, ka kore su daga makarantar kaza." A'a, dole in kore su. Ni makaranta ta kullum ɗalibai take ɗauka, kullum ɗalibai take ɗauka. Ni ba zan kar ku ɗauka wai cewa wai ina, a'a, ɗalibai na sun fi dubu nawa. Dole sai ina yi ina koran wasu, wasu suna gurɓata min wasu a tarbiyya na. Dole sai na fara sallama. Kuma daga wannan rana mai kamar ta yau na fara sallama daga cikin makaranta ta kenan, har ran da Allah ya sa abun nan. Duk wanda zan ci gaba da ma nasiha ina wa'azi ba zai ɗauka ba. Nayi, na yi, na yi, na yi, na yi, ya bari ya ƙi, wallahi zan fito in sallame shi kuma in tsine mishi albarka, sa'an nan kuma in kwashe wasu in maye gurbin shi da su. Ban taɓa yin wannan abin da neman ɗaukaka ko don neman kuɗi ba ko don neman suna. Duk wanda ya ce na taɓa roƙon shi ₦5 ko na taɓa nema mai wani collaboration ɗaukaka da shi kuma ya rufa min asiri, Ubangiji Allah ka tona mai asiri ranar gobe kiyama. Wallahi bana neman komai a wurin kowa, a wurin Allah nake neman ɗaukaka. Shi yasa za ku ganni nan normal nake rayuwata, bana wani show off, bana komai. Iya nasihan nake yi tsaryan. Allah ya sa mu dace. Sa'annan kuma ina mai farin ciki sanar da ku yau na ƙara ɗaukan wasu ɗalibai na list list da na ɗauka wa'anda zan ci gaba da koyarwa. Muna addu'a Ubangiji Allah ya datar da mu, kuma Allah ya ba mu daman, Allah ya ba su ikon gane cewa mu masoyansu ne, muna musu nasiha. Amin, amin. Su kuma wa'anda na sallama yau, dukanku ina muku fatan alkhairi, ina muku fatan alkhairi. Bayan kun bar hannuna, ina addu'a Ubangiji Allah ya jefa ku hannu na gari. Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanin su. Kun ga dai yadda Malam Shafi'u ya zayyano 'yan matan TikTok haɗe da na Kannywood har da maza da mata wanda ba za su taɓa auruwa ba, inda a yanzu dai bidiyon ne ke trending a masana'antar TikTok, inda wasu 'yan comment section fa suka fito suka yi ca a kansa, inda suke magana akan cewar fa bai kamata ya fito ya wannan bidiyo ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.